Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za mu kawo muku labaran kai tsaye ne daga ƙasar Jamhuriyar Nijar domin ku ji halin da ake ciki a ƙasar Jamhuriyar Nijar a yanzu haka da kuma abubuwan da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Wanda a yanzu haka za mu iya cewa wannan ya kasance saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Nijar domin su tsaya su saurari rahotannin tun daga farko har ƙarshe domin su ji halin da ƙasarsu take ciki. Haka zalika, a yanzu haka, mai sauraro, ko ya kasance kai ba ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ne ba, yana da kyau ka tsaya ka saurari cikakkun rahotannin domin za ka ji yadda kanun labaran ya kasance. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kar ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata ka tsaya ka saurari rahotannin tun daga farko har ƙarshe domin za ka ji abubuwan da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin a yau ɗin nan. Sakamakon halin da ake ciki, mai sauraro, ka san cewa mutane da yawa sun bayyana cewa ana cikin tsadar rayuwa, amma kuma duk da haka ƙasar Jamhuriyar Nijar tana da sassaucin halin rayuwar da ake ciki, ba kamar ƙasashen da ake kuka ba a dangane da lamarin ƙasar da mulki ake tozarta mutane. Amma a yanzu haka, mai sauraro, ƙasar Jamhuriyar Nijar, mulkin sojan da ake gudanarwa, shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya kare mutuncin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Haka zalika kuma duk wani ci gaba yana kawo shi a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin domin kawo ƙarshen 'yan ta'adda da kuma ƙarshen maƙiya ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu haka, mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba dai, ga cikakkun rahotannin ka saurara domin yadda za ka ji kanun labaran ya kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa. Mun gode. Ga cikakken rahoton ka saurara.
A zamna yaya za ku ga kun samu abokan zina, ina ke da karuwai a samo su, tsarin yadda za a kama hotel ko in an je wuri kaza yadda za a tsara a gayyaci wance da wanci. Kaga yanzu wannan tsari ne kuke kuna tattaunawa, amma tattauna tana da alaƙa da sabon Allah ko kuma wani aiki makamancin irin wannan. Misali ne muka buga. To kar ku yi ganawa wadda take akwai sabon Allah cikinta. Wal udwan, kar ku yi ganawa wadda take akwai ta'addanci a cikinta. Ita ganawai an tsara ta ne, an yi reno ɗin yadda za a shirya wani abu wanda wannan abin idan ku kun yi dariya sai an samu dubbai miliyoyin al'umma sun kwana da bakin ciki. Ƙila ku ɗaiɗaikunku za ku samu dukiya, za ku samu cikakkiyar wadata, za ku cimma wani burinku na rayuwar duniya, amma kuma sai dubban mutane sun shiga taƙaƙanikayi, sun shiga matsaloli wanda matsalar nan ƙila ma za ta yi sanadiyyar rayuwar wasu, za ta yi sanadiyyar jahiltar wasu, za ta yi sanadiyyar talaucewar wasu, za ta yi sanadiyyar lalacewar wasu maza da mata, za ta yi sanadiyyar rushewar tattalin arzikin al'umma, za ta yi sanadiyyar kawo ma al'umma gurɓatai Komai nata, amma wasu ne suke tattaunawa saboda su akwai maɗuɗin kuɗi da za su samu. Wallahi mutanenmu suna irin wannan. Wa ma'asiyatir rasul, kuma kar ku je ku yi ganawa, ku yi reunion wanda ya ƙunshi saɓawa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi ya zo da shari'a, an kirayi al'umma ta karɓa addinin, ta karɓi kiran Allah, ta karɓi kiran manzon Allah. Ku je ku ɗauko wani dakon wani talla na Yahudanci da kafirci, ku shigo da shi ga al'ummar Annabi Muhammad. Idan kuka ga ba za su karɓa ba, ku je ku yi mutum yaya za a yi a ce sai an talautar da su, sai an rusa sana'o'insu, sai an yunwatar da su, sai an sa musu tashin hankali, sai an kashe na kashewa, an ba su tsoro, a ɗaura na ɗaurewa, a ba su tsoro, a yi amfani da kuɗi ga sauran jagorori su kuma su amince, ko sun gamsu ko ba su gamsu ba. Sai a ce al'umma ce ta amince bayan an san tilasta ta aka yi. Kaga wannan mitin ne, akwai ta'addanci a cikin shi, akwai kuma sabawa manzannin annabin Allah a ciki. Allah ce wa muminai yana ladabtar da su kar su irin wannan tsarin, kar su yarda su shiga irin wannan shawarwarin. Jama'a, idan muka dubi wannan aya, tana nuna mana babu masu haka sai kafirai, tsantsar kafirai da kuma munafukai cikakku, irin munafukan da ba su da aiki sai taimaka ma kafirci yayi nasara, irin munafukan da ba su da aiki sai taɓe musulunci ya faɗi. Duk abin da zai sa musulunci da musulmi su ɗaukaka, to suna gaba da shi, suna jayayya da shi, amma kuma da wayo. Kafirai suna yi a hili, su kuma suna yi a cikin ku a ɓoye. Wannan zai fassara maka mutane su wane ne. Kun ga zamani ne Allah ya kawo, ba sai ya sake wahayi na ayoyi biya ce da wane da wane kafirai ne, ‘yan wuta ne, ko kuma gari kaza masu aiki iri kaza iri kaza ‘yan wuta ne. A'a, Allah ya yi misalai.
Help drive sales. Lead.
Ya gwada, mun karanta tarihi, mun ji ɓatattu da irin abin da suka yi suka zama ɓatattu. Mun ji Yahudawa da irin ɗabi'un da suka yi, Allah ya tsine musu albarka, tare da suna da alaƙa da manya-manyan annabawa, alaƙa ta jini, alaƙa ta zamantakewa, alaƙa ta aihuwa, alaƙa ta tare, alaƙa ta auratayya. Ba a taɓa wata al'umma da aka sami yawan annabawa a cikinta kamar Yahudu ba. Mu yanzu nan baƙaƙe cikinmu babu ma annabi. Ba a taɓa bai, a dama ba a yi ba bare a yanzu. To, waɗanda ma aka yi annabawa da yawa a cikinsu, sun yi wani abu Allah ya tsine musu albarka, wancan daraja da suke da ita ta koma wulaƙanci, gwargwadon yadda darajar ta ɗaukaka yanzu haka wulaƙancinsu ya girmama, haka hushin Allah ya girmama a kansu. Maimakon su yi amfani da wannan damar yarda Allah ta mamaye su, sai shaiɗan ya yi nasara a kansu, suka ƙi amfani da damai, sai hushin Allah ya mamaye su. Dan Allah ya nuna maka babu wani mutum a duniya da ya isa ya saɓawa Allah, shi kuma Allah ya mai kara dan yana ɗan uwan wane ko uban wane ko ɗan wane ko ƙanan wane ko matar wane. Da ana haka, da kafin ka zo an ma Yahudawa wannan karai. Idan ko Allah bai musu ba, Allah ya azabtar da na azabtarwa cikinsu, Allah ya hallakar da na hallakarwa a duniya, Allah ya la'anci na la'anta, Allah ya mai da wasu dabbobin daji, wasu suka koma aladu, wasu koma birirrika, kuma Allah ya kashe su.
Ya zuba su a wuta, kuma Allah ya bi su da tsinuwa, Allah ya raba kawunansu, ba su da ikon su haɗu wuri ɗaya. Allah ya sanya musu musiba tana bin su, duk inda suka zauna wurin sai ya samu tashin hankali, ba za a zauna lafiya ba. Duk yadda kake ƙaunarsu sai sun maka abin da za su baka haushi ka ji baka san su, saboda Allah ya riga ya tsine musu albarka. Mi ƴan uwa, kuna ganin Allah bai ma waɗancan kara ba, tare da Allah ne yake gaya mana.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka kuka tsaya kuka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa kun ji halin da ake ciki a yanzu haka a ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. Haka zalika mai sauraro, na san cewa kai ma za ka tofa albarkacin bakinka a kan al'amuran da suke wakana a ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin, duba da irin yadda mutane da yawa a yanzu haka suke goyon bayan mulkin soja da ake gudanarwa a ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin. Amma mulkin farar hula a yanzu haka baya tasiri a ƙasar, ba ma sa ƙara burin cewa wani farar hula ya zo ya mulki a ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin, domin sun ɗanɗana daɗin mulkin soja sun ji, domin kuwa ci gaban da ake samu a mulkin soja ya fi ci gaban da ake samu a mulkin farar hula. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa a dangane da waɗannan rahotannin da ka saurara? Idan ya kasance kai ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar ne, me za ka ce a kan mulkin shugaban ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani? Wanne ƙorafi za ka kawo a kan mulkinsa, ko kuma mu ce wanne fata za ka yi a kan mulkinsa, kuma wanne maganganu za ka kawo a dangane da yanayin mulkin nasa? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon mai sauraro. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta mai sauraro ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta dai ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.